Ɗan adam
الذين هم أشرف خلق الله تبارك وتعالى،
wanda su ne suka fi ɗaukakan abin halittar Allah mai girma da ɗaukaka,
وكلهم أبناء أب واحد.
dukkansu ‘ya'yan uba ɗaya ne.
يقول الرسول الكريم: إن ربكم واحد
Manzo Allah yana cewa Ubangijinku ɗaya ne,
وإن أباكم واحد،
ubanku kuma ɗaya ne.
لا فضل لعربي على أعجمي
Balarabe bai fi babawa ba,
ولا لأسود على أحمر
kuma baki bai fi fari daraja ba, sai da tsoron Allah, wanda ya fi tsoron Allah.
إلا بتقوى. وبهذا كل إنسان ينبغي احترامه
A saboda wannan kowane mutum ya kamata ka girmama kowane mutum, ka kasanta kowa
وصيانته وعدم التعرض لنفسه
da kiyaye shi, kar a riƙa bujiro masa da sharrurruka, kakkare da kai wa kowa sharri ko ka tsare shi akan bukatunsa ko cin mutuncin kowa.
أو عرضه، ترك الحرية له يحتاجون كيف
Da ba musulmin Najeriya, gwamnatin Najeriya da ba 'yan Najeriya cikakken yanci su je Maka yadda suke so.
وأترك والفرقة عذاب، يد الله مع الجماعة.
Rahama ne, rabuwa azaba. Allah yana tare da jama'a.
لهذا الجماعة لا يجتمعون على شيء إلا ونصرهم الله.
Saboda haka jama'a ba sa haɗuwa, jama'a ba sa haɗa kai ƙungiya mai yawa su haɗa kai akan wani abu sai Allah ya taimake su.
سيما هذه شروط ديننا الإسلام،
Balle kuma shine ma sharuɗan addinin musuluncin mu, kuma shine sharuɗan ɗariƙar mu ta Tijaniya.
هذه شروط طريقة ذات الجماعة. يعني حذر أصحابه
Shehu Tijani ya tsoratar da sahabbansa kada su cuci, kada wannan ya cuci wannan.
أن يؤذي بعضهم بعضا، بل أوصاه رسول الله صلى الله عليه وسلم
Manzon Allah ne ma yi musu wannan wasiyan.
أن يحذر أصحابه من أن يؤذي بعضهم بعضا.
Manzon Allah ya gaya wa Shehu Ahmad Tijani ya hana almajiransa cutar shashe-shashe.
قرأت رسالة من رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى الشيخ التجاني رضي الله عنه،
Manzon Allah sallallahu alaihi ya taɓa rubuta takarda zuwa Shehu Ahmad Tijani.
يقول الشيخ، يقول الرسول صلى الله عليه وسلم:
Manzon Allah yana faɗi a cikin takardan,
قل لأصحابك لا يؤذي بعضهم بعضا،
gaya wa sahabbanka 'yan Tijaniya kada wancan ya cuci wancan.
فإن مرتبة المحبة
Dan martaban soyayya ta gabata ta yi rige gare su.
سبقت لهم، سبقت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يحب أصحاب الشيخ،
Dan na riga na ce ina son su, ba zan canja ba, kuma ina son su, to amma kada ku kar wannan ya cuci wannan kuma.
فبهذه المحبة من أذى واحدا من أصحابك
To akan wannan soyayya, wanda ya cuci ɗaya daga cikin sahabban, wanda ya cuci ɗaya daga cikin 'yan Tijaniya, ya cuce ni, in ji manzo Allah.
فقد آذاني. قال: ومن آذاني فقد قارب من الكفر.
Wanda ko ya cuce ni ya yi kusa da kafirci, in ji manzo Allah. A zauna jama'a ka tashi.
قال: وأصحابك
Yace kuma a sahabban ka, in ji manzo Allah, yana ga Shehu Tijani,
مشغولون بإيذاء بعضهم بعضا.
su ko ba su da komai sai cutar ƴan uwansu akan ƴan uwansu.
اسمعوا هذه الوصية
Shehu ya ce ku shiru ku ji abin da nake gaya muku, kuma ku yi soyayya ne juna,
وتحابوا وتعاونوا على البر والتقوى،
ku yi taimakokeniyar juna bisa kan bin Allah da abin kirki.
ولا تعاونوا على الإثم والعدوان.
Kar ku yi taimakekeniyar juna bisa kan zalunci.
إن فعلتم هذا
In kun yi haka,
فلكم خير الدنيا والآخرة.
da alkhairin duniya da lahira zai tabbata gare ku.
وإني أشكركم
Ni kuma na gode muku
على محبتكم،
bisa kan soyayyar ku.
وأشكركم على دعوتكم الكريمة،
Na gode muku mutanen da bisa kan kirana da kuka yi.
وأشكركم على الاستقبال والحفاوة،
Na gode muku bisa kan tare na da kuka yi mai girma.
وعلى كرم ضيافتي
Na gode muku akan girmama bakunci na da kuka yi.
أهل الجيش والقرى حولها
Mutanen Jos da waɗanda suka zo daga garuruka da yawa.
والحكومة النيجيرية
Da na gode wa gwamnatin Najeriya.
والشعب النيجيريا
Na gode wa dukkan mutanen Najeriya.
على رأسهم رئيس،
Akan wanda na fara godewa, na gode wa General Gowon.
أشكرهم جدا.
Na gode masa da yawa da yawa.
أعلم أن رئيسه
Na tabbata General Gowon
لم يتمسك بالإسلام بعد،
har yanzu ba, na san har yanzu ba musulmi ba ne, na san haka.
له دين غير دين الإسلام،
Yana da wani addinin da ya zama ba Islam ba, amma na tabbata ina son musulmi, ina girmama su.
فإذا أنه يحب المسلمين ولا يقيد حريتهم
Bai ɗaure 'yancin musulman Najeriya ba a cikin addinin su ba.
في دينهم. أول ما أعلن عند ولي
Farkon abin da ya fara bayyanawa lokacin da aka naɗa shi,
أن أهل الأديان في أحرار
Akwai 'yancin addini a cikin Najeriya.
ممارسة دينهم.
Kuma kowane mai addini ya ci gaba da yin addininsa ta irin yadda yake yi.
وإلى الآن ما رأيته يخالف ذلك.
Tun daga ran nan da ya hau da ran da ya faɗi har zuwa yanzu da nake maganar nan, ban taɓa ganin Janar Gowon ya canja akan abin da ya faɗi ba. Ba wanda aka damuwa akan addini, musulmai da 'yan kirista, kowa yana yin irin nasa yadda ya kamata.
والملك في الدنيا
To mulki a cikin duniya, sarauta a duniya,
لم يشترط في الدين،
ba sharaɗin addini ne a cikinta ba,
إنما يشترط فيه العدل.
amma sharaɗi ne a ciki adalci.
إن الله يقبل الملك مع الكفر،
Ubangiji ya yadda da sarauta tare da kafirci,
ولكنه لا يقبل الملك مع الجور.
amma bai yadda da sarauta tare da zalunci ba.
الملك يكون مسلما وغير مسلما،
Sarki ya iya zama musulmi, sarki ya iya zama kowane irin mutum,
ولكن إذا عدل في رعيته
amma in sarki ya yi adalci a cikin talakawansa,
ذلك يقبله الله تبارك وتعالى.
wannan shi ne abin da Allah zai yarda da shi.
وإذا كان يظلم رعيته
In ko yana zaluntar talakawan da yake mallaka,
سواء كان مسلما أو غير مسلم،
musulmi ne shi ko kafiri ne shi, Ubangiji zai yaƙi wannan sarkin.
فإن الله يحاربه. الدنيا ملكها أربعة من الناس،
Duniya mutum huɗu ne suka mallake ta.
كلهم ملك الدنيا بجميع بكلها، ولم يبق شيء من الدنيا إلا تحت يده،
Kowane ɗaya daga hudun nan ya mallaki duniya ga baki ɗayanta, ba abin da ya shaura a cikin duniya sai da ya mallaka.
ولم يجدوا خامسا إلى الآن.
Ba a samu na biyar ba har yanzu.
مسلمان وكافران.
Musulmai biyu, kafirai biyu.
أما المسلمان
Amma musulmai guda biyu da suka mallaki duniya, Suleiman ɗan Dawuda
سليمان بن داود وذو القرنين، الرجل الصالح الذي ذكره القرآن.
da Zulkarnaini, bawa na kirki da Allah ya faɗi a Alƙur'ani.
والكافران
Kafirai kuma guda biyu da suka mallaki duniya, Namrudu
النمرود فرعون إبراهيم عليه السلام
da Fir'aunan Annabi Ibrahim alaihi salam da Bukht Nasar.
وبخت نصر. هذان كافران وهذان مسلمان.
Waɗancan musulmai, waɗannan kafirai.
لو كان الملك مخصوصا للمسلمين لما كان هذا.
Da sarauta ta zama sai musulmi ne kullum zai yi, da Allah bai ba waɗannan guda biyun da suka zama ba musulmai ba ne.
المطلوب العدل
Abin nema adalci, justice, da yin sarki ya yi aiki bisa shugaba ya yi aiki bisa kan abin da zai amfanar da jama'arsa,
والسعي في منافع الناس والشفقة بالعيال
da jin tausayin iyalinsa, da jin tausayinsu,
ورحمتهم ودفع الشر عنهم.
da ije musu sharurruka.
هذا وظيفة الملك
Wannan aikin sarki kenan, shine kuma aikin shugaba.
ووظيفة الرئيس. إذا رأيتم ملكا أو رئيسا
In kun ga sarki ko wani shugaban ƙasa
يحافظ على صفاته
yana kiyaye waɗannan abubuwan da na faɗi,
فتعاونوا معه.
ku nemi taimakon juna da shi, ku taimake shi.
ومن كان يظلم رعيته
Wanda ko ita ma shugaban da ya zama yana zaluntar mabiyansa,
فلا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار.
kar ku karkata zuwa ga waɗanda suka yi zalunci, wanda makomansu wuta ne, in ji Allah.
وإني أسأل الله تبارك وتعالى
Ni ina roƙon Ubangiji mai girma da ɗaukaka,
كما كنا نسأله دائما
kamar yadda muka zama muna roƙonsa kullum,
أن يحل السلام في نيجيريا.
Ubangiji ya saukar da zaman lafiya a cikin Najeriya, ku ce amin.
ونسأله الآن ونسأله الآن
Ina roƙonsa mu roƙe shi yanzu
بعد أن عم السلام ربوع نيجيريا
bayan dukkan zaman lafiya kuma Allah ya kawo mana a yanzu.
هذه الخيرات
To kuma muna neman Ubangiji ya saukar da alkhairai a cikin Najeriya.
والبركات
Allah ya saukar da albarka a cikin Najeriya.
والعلوم،
Da Allah ya saukar da ilimi a cikin Najeriya.
يهديهم على الصراط المستقيم،
Allah ya shirya da dukkan ɗan Najeriya zuwa hanyar da Allah yake so.
يربي أبنائهم على الصراط المستقيم.
Ubangiji ya raini 'ya'yan Najeriya akan hanyar da Allah yake so.
حتى أن من مات مات في راحة لأنه يعلم أنه ترك شبابا يقومون بالأمر.
Wanda ya mutu kuma isan ya mutu a cikin hutu, isan ya bar samarin da suke ci gaba da yin aikinsa. Duk wanda ya mutu a cikin ku isan Allah ya hutar da shi.
يمسني
Duk lokacin da ni na sauka a cikin Najeriya, wannan yana shafata,
إن كان بلاء وإن كان خيرا.
ko alkhairi ko sharri.
فلهذا كثيرا ما يقول أني أخاف أني أحشر مع نيجيريا في الآخرة.
Har ina faɗi a cikin zantuttuka na, ina jin tsoron Allah zai tada alkiyama ga ran alkiyama a cikin 'yan Najeriya ya tada ni mutu alhamdulillah. Ta Tashin alkiyama Allah zai tashe ni a cikin 'yan Najeriya, in ji Shehu.
المرء مع من أحب.
Da me yasa? Dan mutum yana tare da wanda yake so, in ji manzon Allah. Saboda ni 'yan Najeriya nake so.
وأحببتهم وأحبوني.
Kuna so na, ni ma ina son ku, ina son ku, in ji Shehu. Alhamdulillah.
جزاكم كل خير.
Allah ya saka wa 'yan Najeriya da dukkan alheri.
في أيديكم.
Allah ya riƙe hannuwan ku kakku kace 'yan Najeriya.
ويبارك في أرضكم.
Allah ya albarka a cikin Najeriya dukkanta.
ويبارك في أموالكم.
Allah ya albarka a cikin dukiyar Najeriya dukkanta.
وفي أعمالكم.
Allah ya albarka a cikin duk aikin da yake cikin Najeriya.
في أولادكم.
Allah ya albarka a cikin duk ƴaƴan da suke cikin Najeriya.
لا يسلك بكم طريق النجاة في الدنيا والآخرة.
Allah ya shirya mana hanyar tsira a duniya da lahira.
وأخيرا أشكركم مرة أخرى.
A ƙarshe kuma, da farko da ƙarshe, ina ƙara gode muku, ni dai na ji daɗi da ku.
السلام عليكم.
Godiya.
Alhamdulillah. الحجاج.
To, ina so kuma zan gaya muku wani, ina da wani bako, kuma kuna da shi, wani bako da izo daga Makka, daga Saudi Arabia.
وأن يكون منزلا لأحبابنا ويساعدهم في كل شيء.
Shine mai masauki na a Makka, shine mutawwafi na. Ina san duk wanda yake so na, in ya je Makka shi ma ya zama mutawwafin sa. Sunansa Abdulkadir Abu Hashaba. Duk wanda za shi Makka bana, in ya je Jidda, ya ce ni mutawwafi na Abdulkadir Abu Hashaba. Kun ji ko? In ji Shehu, gashi nan ya tashi kuna ganin sa. Abdulkadir Abu Hashaba. Abdulkadir Abu Hashaba a Jidda, kowa haka zai faɗi. Alhamdulillah.
Alhamdulillah wa salatu wa sallamu ala sayyidil mursalin. Wannan shine ƙarshen bayanin da Shehu Ibrahim bin Abdullahi.
Ina gode muku bisa kan girmamawa da girmamawa da kuka yi min.
احترامهم لمقدميهم.
Bisa kan girmamawa da kuka yi akan mukaddaman ku da kuke, ku shiru ku saurara.
وعلمائهم.
Ina gode muku akan girmamawa da kuke malaman ku.
الذين يقومون مقام في هذه البلاد.
Malaman ku da suka zama su suke tsayawa a makami na a cikin ku, a cikin wannan garuruka.
علمت كيف، رأيت كيف احترموهم.
Na ga yadda kuke girmama malaman ku, shiru ku saurara, ku shiru ku saurara jama'a. Na ga yadda kuke girmama malaman ku.
وكيف انقادوا لهم.
Na ga yadda kuka bayu kuke bin malaman ku.
وعلى رأسهم خليفة الأكبر.
Kuma na ga yadda kuke girmama halifa ta, halifan Shehu Ahmad Tijani, Alhaji Muhammadu Sanusi na kusa da ni, in ji Shehu.
معاملتكم معه وأنا أشكركم على هذا.
Na ji dukkan mu'amalan ku da kuke yi tare da shi, kuma na gode muku, kuma ku ci gaba da yin haka, halifa ta ne, in ji Shehu.
إن من أكرمه فقد أكرمني.
Duk wanda ya girmama shi, ni ya girmama.
وإن كان لي شيء
Da ina da wani abu,
لابد أن أكافئكم في الدنيا والآخرة.
na kila in rama muku, in rama masa shi kuma a nan duniya da lahira kuma.
وليس عندي إلا الله والله عنده كل شيء.
Ni ko ban da komai sai Allah, to amma na ba shi, na ba ku Allah, Allah kuma yana da komai. Mutum alhamdulillah. Abin da zan rama da halima kenan da ku, in ba shi Allah, Allah kuma yana da komai, amma da ina da wani abu ba wannan ba, da na ba shi ko da na ba ku, to abin da nake da shi Allah, to na ba shi Allah kuma na ba ku Allah, in ji Shehu. Jama'a duka, Alhaji Inuwa da Alhaji Malam Sani Kafanga na Kano sun ce suna neman.